الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد, أيها المسلمون, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka yan uwa, abinda khutba take tattaunawa a yau daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse Zantiri, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, a wannan rana ta Juma'a 26 ga watan Jumadal Ula na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 na shekara ta 2021 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shine matsayin babban matsayin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya bayyana a cikin Suratul Kautsar. Ya ku musulmai, a yau muna tare da ko kuma muna tattauna wata sura mai abin nan gajera ƙwarai da gaske daga cikin surorin Alkur'ani mai girma. Kai ba haka ba ma, ita ce tafi kowace sura gajarta da ittifaƙin malamai. Wannan sura ayoyinta 'yan kaɗan ne, haruffanta ma 'yan kaɗan ne, amma kuma al'amarinta yana da matuƙan girma a wajen Allah maɗaukin sarki, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan a wajen kowane musulmi daga cikin musulman duniya. Saboda me? Ta ƙunshi ma'anoni manya-manya, kuma Allah maɗaukin sarki ya bayyana a cikin surar babban matsayi da gagarumin matsayin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaukakar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa da irin gagarumar kyautan da Allah ya masa na alkhairai masu yawa, wanda bai taɓa bai wani taliki a duniya ba kuma ba zai taɓa ba kowa ba baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura ita ce suran da ake kira Suratul Kautsar, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle mu mun baka alkautsar, ma'ana alkhairi mai yawa. Saboda haka ka yi sallah domin Ubangijinka, sa'an nan ka yi ibada ta yanka. Lallai mai aibata ka shine mai ƙarshe wanda yake baya da baya, wato shine mai yankakken ƙarshe. Wani kafiri yana ta aibata manzon sallallahu alaihi wasallam kasancewa ‘ya'yansa suna rasuwa ɗaya bayan ɗaya, ya ce za su gama su rasu gaba ɗaya, addinin baya da kowa, saboda haka nan daga mutuwansa shikenan addini ya tafi. Allah maɗaukin sarki ya masa raddi ya ce to wannan da ke aibata ka bayan rasuwanka cewa addini ya ƙare baka da magaji, to shine mai yankakken baya, shine wanda daga ka tuna shi yanzu ba abin da zaka bi shi da shi sai la'ana. Allah ya tsare mu. A Sheikh Jamaluddin Al-Qasimi a cikin tafsirinsa na wannan sura ko kuma wannan aya yake cewa ai abin da ake cima alkautsar shine alkhairi mai yawan gaske na daga me alqur'ani da Allah madaukin sarki ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi hikima, ya bashi annabta, ya bashi addini na gaskiya, ya bashi shiriya wanda yake a cikin ta samun rabo na duniya da lahira yake. An ruwaito daga Jarir ya ruwaito daga Abi Bashar cewa na tambayi Sa'ad bin Jubair dangane da kautsar, sai ya ce ai abin da ake ce ma kautsar shine alkhairi mai yawa wanda Allah maɗaukin sarki ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to sai na ce ma Sa'id, da mu muna jin cewa ai wani ƙorama ne ko kuma wani kogi ne a cikin aljanna. Ya ce eh, shi ma ɗin yana daga cikin alkhairin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Sa'di a cikin tafsirin wannan ayan yake cewa Allah yana gaya ma manzon sallallahu alaihi wasallama domin nuna mace ya masa baiwa cewa mun baka alkhairi mai yawa da kuma ɗaukaka mai girma, wanda yake daga cikin wannan ɗaukakan akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya baiwa annabin sallallahu alaihi wasallama na wannan ƙorama ko kuma wannan kogi a cikin aljanna wanda ake kira alkautsar, da kuma tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake tsawon tafiyansa, tsawonsa tafiyar wata guda, sa'an nan faɗinsa shi ma tafiyar wata guda saboda girman wato ruwan. Kuma sa'an nan ruwansa ya fi madara tsananin fari, sa'an nan zaƙinsa ya fi zuma zaƙi, sa'an nan kofunan da ake shan ruwan wannan tafki na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kamar adadin wato taurarin da ke sama. Saboda haka ba buƙatan wani ya layi.
Wannan ya sha ya ba wannan, wancan ya sha ya ba wannan, ko kuma a yi ture-ture, saboda falala mai girma da Allah maɗaukin sarki ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma wato suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma suna da haske. Duk wanda ya sha daga cikin wannan tafki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka shayar da mu daga cikin sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai taba jin kishi ba har abada. Allah shayar da mu alkautar. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin alkhairai masu yawa da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alqur'ani mai girma da Allah madaukin sarki ya bashi. Malamai suka ce Allah madaukin sarki ya ba kowane annabi daga cikin annabawa da ya aiko mu'jiza ko kuma wata kyauta wadda ke nuna gaskiyarsa zuwa ga mutanensa, wanda idan suka yi takara da shi za su gajiya, su tabbatar da cewa lalle ne Allah maɗaukin sarki ya aiko shi. To ya ce to waɗannan mu'jizoji ga baki ɗaya sun ƙare a lokacin, wato lokaci gare su takaitacce, sun ƙare tare da ƙarewan waɗannan annabawan. Duk annabin da ya tafi mu'jizansa ta tafi, amma shi kawo ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka ba shi mu'jiza wadda yake mai girman gaske. Allah ya keɓe shi da mu'jiza mai girman gaske, wanda shine Alƙur'ani mai girma, wanda hujja ce wacce yake mai dawwama kuma tabbatacciya, zamani tun zamaninsa har bayan wucewansa har zuwa ranar tashin alkiyama. Alƙur'ani yana nan yana amfana duniya gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa lalle mun baka ayoyi guda bakwai wanda ake yawan karanta su, ma'ana suratul Fatiha kenan, wal Qur'an al azim, kuma sa'an nan mun baka Alqur'ani mai girma. Ya ku musulmi, yana daga cikin alkhairi mai yawa wanda Allah madaukin sarki ya baiwa annabi mu alaihi salatu wassalam mabiya masu yawa da Allah madaukin sarki ya bashi. Domin dukkan annabin da ake aikowa a gaba gare shi, an aiko shi takaitaccen wuri na al'ummarsa kawai. Amma shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a saƙonsa ya game mutane da aljanu tun daga lokacin da aka aiko shi har ƙarshen duniya. Saboda haka nan ya samu adadin mabiya wanda babu wanda ya san adadinsu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk yana cikin wannan kautsar da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Allah Tabaraka wa ta'ala alal misali ya ce lalle mun aiki Nuhu zuwa ga mutanensa, zuwa ga Madiyana kuma mun aiki ɗan uwansu Shu'aiba, wanda ke nuna ma takaitaccen wuri ne, ɗan al'ummarsu ne kawai aka aike su. Amma dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai zuwa ga mutane ga baki ɗayan su kan, alhali kana mai bushara, kana mai gargaɗi ga waɗanda suka saba ma Allah da hushin Allah maɗaukin sarki. Sai dai mafi yawan mutane ba su san wannan ba. A wata ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu, ya ku mutane, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗayan ku kakaf, wanda yake shine mai mulkin sammai da ƙasa, babu an bautawa da cancanta sai shi, shine ke rayarwa, shi ke kashewa. Ya tabbata a cikin Sahih Buhari da Muslim, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani abubuwa guda biyar wanda ba a taba ba wani annabi ba a gabana ba. Na farko, Allah ya taimake ni da fargaba. Duk lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai kai yaƙi wata al'umma, kafin wata guda tsakanin lokacin gaba ɗaya za su cika da tsoro su firgita. Na biyu, Allah ya sanya man ƙasa ko'ina ta zama wato tsarkakakkiya, ta zama masallaci. Saboda haka nan duk inda sallah ta riski wa ɗaya daga cikin mutanen al'ummata sai ya sallansa a nan. Duk inda sallah ta riske ka, wuri ne masallaci ne, sai kai sallah a wurin. Amma al'ummomin da ke gabanmu an hana su, sai sun je ko menene ne sai ka zo masallaci sannan ka yi. Ga wannan baiwa ce Allah maɗaukin sarki ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan an halasta mana ganima idan an yi yaƙi, wanda yake ba a halasta ma kowa a gabanina ba. Sa'an nan an bani ceto wanda Allah maɗaukin sarki zai yadda in ceci al'ummata. Sa'an nan na biyar ya ce annabawan da suka zo gabanina ana aikensu zuwa ga mutanensu a taƙaice kawai, amma ni kan an aiko ni zuwa ga mutane kakaf na duniya. Allahu akbar. A wata ruwaya ta Imam Muslim ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko ni zuwa ga halittu ga baki ɗaya, sa'an nan Allah ya sanya ni ni ne ƙarshe daga cikin annaba, babu wani annabi bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa, daga cikin alkhairai masu yawa da Allah ya baiwa babban bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine lada mara iyaka na karantar da al'umma ayyukan ibada. Alal misali, sallah da haji da umra, dukansu ba mu koye su daga kowa ba sai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kaddara ladan da ake samu a sallah, duk wanda ya zo masallacin nan akalla misali ladan da zai samu, Ka duba ladan haji, ka duba ladan umra. To duka duk ladan da wani ya samu, yana samun wannan lada ne a sanadiyan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai an ba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ladar aikin kafin kai ka samu. Wani irin lada ne wannan? Kuma har yanzu abin da zai bayyana maka wannan abin nan dalla dalla shine akwai hadithin Ubada bin Samit wanda ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya roƙa ma muminai maza da muminai mata, ya roƙa masu gafara, kace Allah ka ji kan muminai maza da mata, to Allah maɗaukin sarki ya rubuta masa lada akan kowane mumini kakkab na duniya da na duniyan nan. Wannan lafazin da zaka yi cikin saƙon biyu, duk wani mumini wanda ya rayu ya rasu, da wanda ke raye a yanzu, da wanda zai zo a bayan duniya a bayan ka, duk gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki ya rubuta maka lada a kansu. To ‘yan uwa, wani babban malami a cikin wannan zamani, Abdulrazak bin Abdul Muhsin, yake cewa ka yi tunani Allah maɗaukin sarki ma rahama irin wannan girman lada wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya dangane da wannan addu'a da mumini musulmi ya ce Allah ka ji kan muminai maza da mata, musulmai maza da mata, rayayyunsu da matattunsu, to zai samu lada akan kowane daga cikinsu, na daga magabatan da waɗanda ke raye da waɗanda za su zo gabaki ɗaya, kowane an rubuta ma lada a kansu. Saboda haka wannan lada ce wacce yake bata da iyaka, bata kirguwa. To dan uwa ka duba, idan wannan shine ladar da wanda ya buɗe baki sakan ɗaya ya ce Allah ka ji kan musulmai maza da mata, muminai maza da mata, to menene zatanka akan ladar da wanda ya koya ma al'umman gabaki ɗaya istighfarin, yadda ake yin shi da lafuzzansa da kuma yadda ya kamata a yi shi? Inna a'tainaka al-kautsar. Wannan kawai abin da Bahaushe ke cewa wai kurun baka, ba abin da mutum zai iya cewa dangane da irin lada da ɗaukaka da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To banda wannan, duk wani aiki na ibada za ka yi tunani kai kiyasin sa akan wannan irin ladan mara iyaka da ɗaukaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake samu wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmi, yana daga cikin alkautsar yawan alkhairi da Allah ya ba annabi Musa sallallahu alaihi wasallama, akwai abin da ake cewa alwasila da fadila, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to yayi wannan addu'a, ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'ath maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Ya ce duk wanda ya faɗi wannan to zai samu ceto na a ranar tashin alkiyama. To me ake ce ma wasila? Wasilan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bayyana ta a cikin hadisi, ya ce wata daraja ce a cikin aljanna ta musamman, bai kamata wani ya same ta sai bawa guda ɗaya daga cikin bayan Allah maɗaukin sarki. Ya ce kuma ina fatan in kasance ni ne wannan bawan, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Idan ba shi ba wane ne? Sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ake cewa fadila kuma wani matsayi ne maɗaukaki wanda babu wani wanda ke haɗin gwiwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikinsa. Maqam Mahmud kuma shi ma wani matsayi ne na musamman na ceto da Allah tabaraka wa ta'ala zai bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, lokacin da jama'a sun shiga cikin bala'i da tashin hankali, kowa yana neman ina ne mafita, a je ga wannan annabi ana neman ceto, a je ga wancan ana neman ceto, kowa ya ce shi ba zai iya ba, ku tai wurin mai abun. Da ƙarshe ga baki ɗaya mutane rihi a tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zai ceci al'umma, ya roki Allah madaukin sarki a yi hisabi. Allah maɗaukin sarki ya daɗin tsira da daraja da ɗaukaka ga wannan annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da iyalan gidansa da dukkan wato mutanen ƙwarai a duniya da lahira.